Tana da sharaɗai ga wanda yake so ya karɓe ta. Wayannan sharaɗai sun kasu kaso biyu. Akwai sharaɗi na inganci. Idan aka bar wannan sharaɗin, to kamar an ce an bar ɗariƙa ne. Akwai sharaɗi na kamala. Sharaɗi na kamala shine wanda idan mutum ya yi, to zai ƙara masa daraja a cikin ɗariƙar. Sharaɗai na inganci guda uku ne. Na farko, idan mutum ya karɓi ɗariƙa baya bari har abada, da wannan niyyar ake shiga. Saboda haka idan mutum ya kakkaɓe niyya cewa ya bari, to ya fita ɗariƙa. Amma muddin mutum bai kakkaɓe niyya ba, to yana nan a ɗariƙa. Abin da ya sa, saboda ita ɗariƙa aiki ne na taɗawu'i, ma'ana aiki ne wanda mutum ya ɗora wa kansa saboda kwaɗan lada. Idan kuwa kai ka ɗora wa kanka abu don kwaɗan lada, bai kamata ka bari ba. Mutane abin da ba sa fahimta shine wasu akwai abin da yake wajibi ne, idan ba kai ba azabtar da kai za a yi. Akwai abin da yake sunna ne, shari'a ita za ta ba shi matsayi na sunna. Ka dinga za ka ɗan rage tunani. Babu wanda zai iya ba wani abu matsayi na sunna in ba da nassi ba. Akwai abin da yake mustahabbi ne, shi ma wannan ba wanda zai iya ba wani wani matsayi na mustahabbanci in ba da nassi ba. Akwai abin da yake haramun ne, shi ma ba wanda zai haramta abu sai da nassi. Akwai abin da yake makaruhi ne, shi ma makaruhi sai da nassi. Akwai abin da yake ja'izi ne, shi ma ja'izi sai da nassi. Ita ɗariƙa babu wani abu daga cikin wannan wanda aka bata. Ita tana layi ne na tatsawu'i. Abinda ake cewa tatsawu'i, abinda in ka yi a baka lada, idan ba ka yi ba ba za ku bata da Allah ba. To amma a lura a nan, taɗawu'i yakan samu matsayi ya wuce taɗawu'i ya zama bakance. Idan taɗawu'i ya yi ƙarfi ya zama bakance, to fa ya zama wajibi da faɗar Allah da faɗar annabi. Faɗar Allah, Allah cewa ya ayyuhal ladzina amanu awfu bil uqudi, ya ku wanda kuka ba da gaskiya, idan kuka yi agreement, kuka yi alkawari da Allah ko kuka yi alkawari da wani dan uwanku bawa, to aufu, ku cika da wannan. Allah yana cewa wal yufu nuzurahum, waɗanda suka yi bakance su cika bakancensu. Manzo Allah yana cewa man nazara an yuti Allah falyuti'hu wa man nazara an ya'sihu fala ya'si. Wanda ya bakancan zai bi Allah, to ya cika bakancansa. Wanda ya bakancan zai saba wa Allah, kada ya saba wa Allah. Wannan shine matsayin ɗariƙa. Amma rashin fahimtar haka sai a ɗauki ɗariƙa wani ƙari ne a musulunci. Ba haka ba ne. Yanzu misali, sallar azahar, idan kai raka'a huɗu ka sallame ka tafiyarka, mai laifinka? Sai da aka kwana bakwai kana sallamewa kana tafiyarka, ran na takwas sai ka tsaya kai nafila raka'a biyu, sai ka tafiyarka. Kashe gari ba kai nafilar ba, me laifinka? Wannan shine tatawu'i. Amma a yau idan ka ce to Ubangiji, Kana ji na? Saurara ka ji ne da kyau. Daga yau na yi maka alkawari, in na yi azahar sai na yi raka'a huɗu zan tashi. Magana nan ta fito fili? To duk ran da ka yi azahar ka yi raka'a biyu, da kai da Allah kun kulla rigima. Dan me kace za ka yi mai raka'a huɗu, kai raka'a biyu ka tashi, ina za ka? Ce maka aka yi mabukaci ne ko sallaka yake jira? Amma tun da kai kace Allah kana ji na, sauraron ni da kyau ka ji abin da zan faɗa. Daga yau in na yi azahar ba zan tashi wajen da na yi azahar ba sai na yi raka'a huɗu kana in tashi. To wancan fa matsayi illa an tattawa'a ya tashi daga nan ya koma bakance. Wannan ya fito? Ɗariƙa kaya ne na neman yardar Allah, kaya ne na neman kusanci da Allah. Manzo Allah sallallahu ya gaya mana cewa ahabbul a'mali inda Allah adwamuha wa in qalla. Aikin da Allah ya fi so, wanda aka fi naci da dawwama a kansa, ko da ɗan hikun Nana ne, ma'ana ko da ɗan mitsitsi ne, ko kuma ka ce ko da ɗan kaɗan ne. Wannan shi ya nuna cewa ɗariƙar Tijaniya, shi yasa idan an shiga ba a fita, in an soma ba a bari. Wannan shine sharaɗi na farko. Sharaɗi na biyu na inganci, ba a ziyarar wani waliyi ziyara ta tawassuli in ba ɗan Tijjaniya ba, ko wanda yake gaba da ɗan Tijjaniya, shine sahabin Annabi ko kuma jikan manzan Allah ko kuma annabin Allah. Duk annabin da ka je za ka iya tawassuli da shi, duk jikan manzan Allah za ka iya tawassuli da shi, dukkan sahabin Annabi za ka iya tawassuli da shi. Amma dai waliyi, to ba za ka yi tawassuli da wani waliyi ba, ka ziyarce shi ziyara ta tawassuli, sai dai ɗan Tijjaniya. Abin da ya sa wannan ba reni ba ne, hasha lillah. Tijjaniya babu rena wani a ciki. Mu ba a koya mana rena kowa ba. Abin da aka koya mana, darata abin da muke da shi da abin da wasu suke da shi. Amma abin da aka ce an bamu, to muna ganin muna da damar da za mu faɗa. A layi na ɗariƙu da ake da su, ɗariƙar Tijjaniya ita tafi kowace ɗariƙa. Saboda haka ba a yadda ba, Shehu manzo Allah sallallahu alaihi bai yadda wa ɗan ɗariƙar Tijjaniya yayi tawassuli da wani waliyi ba, tunda duk kowane waliyi manzon Allah ne yake bashi walitaka. Duk waliyin da ka sani wanda yake da ɗariƙa, manzon Allah ne yake bashi. To dan Allah, wanda yake bada, misali in ce kwangila, sai ya ɗauki bada kwangilar hankici ya ba wani, ba a girmama shi ba? To idan ya ɗauki kwangilar gina jami'a ya ba wani, da wannan da wannan wane fi? Ka gani, duk shi yake bayarwa. Saboda haka shi wanda aka ba shi kwangilar gina jami'a shi ne zai ki faɗa, ko kuma shi wanda aka ba kwangilar siyan hankici shi ne zai ce an wulaƙanta shi? Babu ɗaya. Saboda haka in dai waliyi ne, to ba za a ziyarce ziyara ta tawassuli ba, amma ziyara ta yan uwantaka za a ziyarce shi. Kana da ɗan uwanka ɗan Kadiriya ko na Kashmandiya ko Arusiya ko wace ɗariƙa, ka je ka kabarinsa ka yi sallama, ka yi masa addu'a, wannan ya halatta.
Wannan shine sharaɗi na biyu. Sharaɗi na uku, ba a haɗa ɗariƙar Tijaniya da wata ɗariƙa. Abin ɗazun shine ya dawo yanzu. Maza Allah sallallahu shi ke baiwa kowace ɗariƙa darajar da ya kamata ta samu. Kamar yadda Imam Busiri yake cewa wa waqifuna ladaihi inda haddihimu min nuqtatil ilmi aw min shaklatil hikami. To saboda haka maza Allah sallallahu alaihi wasallama shine baban kowa, kuma daga koginsa kowa ke ɗebowa. Shi yake signing akan application ɗin kowa. Saboda haka suka yi ittifaki da cewa manzan Allah anta babullahi ayyu mri'in wafahu min ghayrika la yadkhulu. Kai ne wajen da za a bi a samu yaddar Allah, wanda duk ya nemi yaddar Allah ba ta kanka ba, ba zai samu ba. To saboda haka maza Allah ya gaya wa Shehu Tijjani cewa ɗariƙar Tijjaniya ita kaɗai za a yi. Domin Shehu Tijjani saboda himmarsa, kafin a bashi ɗariƙar Tijjani, maza Allah ya bashi ɗariƙar Tijjaniya ɗin nan, yana ɗariƙu da dama. Saboda himma, sauran ɗariƙu in kana da himma za ka iya haɗa Ƙadiriya, Naƙashbandiya, Shaziliya, Arusiya, duk za ka iya haɗawa kai ta yin su. Shehu Tijjani ya ka karɓa wajen ɗariƙa bakwai yake riƙe da ita. Amma da ya ga manzan Allah, manzan Allah ya ce da shi da an ka kulla turuq wal mashayikh, duk waɗannan ɗariƙun da kake da su ka bar su, ni ne shehinka. Saboda haka ni zan baka ɗariƙa ta, kuma ita kaɗai za ka yi. Kamar yadda ɗazun na faɗa nake cewa shi ka ce ka ga manzan Allah, duk malami ba zai ce ƙarya ba ne. Manzan Allah ya bani kaza, ba za a ce ƙarya ba ne, amma a nan ake da ayat tambaya a kanka, me ya baka, zo da shi mu gani. Idan ya yi daidai da Alkur'ani da hadisi ya yi, idan ya saba Alkur'ani da hadisi ba huwa raddun, ba wanda zai aiki da shi. Saboda haka za ka ga Maulanmu Shehu Ibrahim da ya je Iraki, ya ji ya zarci Shehu Abdulkadir Jeli, ya ji ya zarce shi. Kaga wannan yana nuna cewa ziyara ta yan uwantaka ba a hana ta ba. To wa'annan su ne sharaɗai na me, na kamala na matsala, sharaɗai na inganci. Sharaɗai na inganci, idan aka ba ɗaya daga cikin wannan, to mutum ya fita daga ɗariƙar Tijjaniya. Saboda haka sai dai an sake bashi ɗariƙar Tijjaniya. Sharaɗai na kamala kuwa suna nan da yawa, za su kai kamar 27. Waɗannan sharaɗai duk wanda kai zai ƙara maka nagarta ne. Kamar yadda Maulana Shehu Ibrahim yake faɗa a cikin baitoci da na faɗa ɗazun, walazimu lazima zai ɗariƙi bi za yunalu ribhu bit tahqiqi falasta fi akhdhi tariqi tarbahu illa idza kunta dawaman tuslihu mukammilan shurutahu al-muqarrara mukabidan adabahu al-mu'tabara falasta fi akhdhi tariqi tarbahu illa idza kunta dawaman tuslihu. Kaga wa'annan duka menene a cikin, suna cikin me abubuwan da suke kara mutum yawwa daraja. Hatta yanzu lazimin yadda muke lazimi, sai dai Allah ya haƙuri ya karɓa. To tunda shi ne sarkin haƙuri, ya yi haƙuri ya karɓa, amma ba don muna kyautatawa ba. Ya zo a cikin Yaƙotatul Farida cewa wanda yake karantar da yara Alƙur'ani, in zai lazimin safe ko na yamma, to ya koma can gefe.
An ji maganar nan? Ya koma can gefe, kada wannan hayaniyar ta yara ta ɗauke shi. Amma fa Alkur'ani ake karantawa a makaranta ne, aka ce ya koma gefe. Saboda mi? Walazimil hudura wasukuna kazaka khalwatun tu'inu hina. Ka gani? To wannan duka zaka iya cewa suna cikin mi shuruɗu na mi na kamala. Amma yanzu mutum nawa ne yake wurdi a wajen dandalin hirarsu? Za su kirgu? Mutum nawa ne yake wurdi a cikin mota? Mutum ne nawa yake wurdi yana jin labarai na rediyo? Mutum nawa ne yake wurdi yana jin labarai na talabijin? Mutum nawa ne yake wurdi yana kallon bidiyo? To wa'annan ababe za ka iya cewa wato sharaɗai na kamala suna nan da yawa. Kaga yanzu kamar ɗan Tijaniya baya cin tsintuwa, a da haka ake cewa. Amma wannan saboda ita tsintuwa, idan ka tafi hadisai na manzan Allah sun nuna kyama akan mutumin da zai ɗauke ta, ko ba maka ba, ko ba maka ba, ka ga kuɗi ka ɗauka, to ka ɗan rage wa kanka wani mutunci, saboda Allahu alam ba a san yadda za ku ƙarasa da zuciyarka ba. Amma misali idan ɗauka ne dan kai cigiya, wannan ko a cikin Ka'aba ka iya yi, babu laifi. Kaga saboda tanzihi yan ɗariƙa ake ce ai ba sa cin tsintuwa. To wa'annan sharɗai na kamala suna nan da yawa. Bawan Allah, ka karɓi wa'annan sharɗai, to na baka ɗariƙar Tijjaniya da izinin Shehu Tijjani, ka ce ka karɓa. Allah ya tabbatar da mu da kai a cikin ɗariƙar Tijjaniya.
Amin ya Rabbi. Amin ya arhamar rahimin. Amin ya rabbil alamin.
Alhamdulillah. To a unguwar da kake sai ka samu kowane malami ne na Tijjaniya, sai ka gaya masa ya rinka maka bayanin abubuwan ɗariƙa. Na baka lazumin safe da na yamma da wazifa da zikirin Juma'a. Saboda haka zai baka Salatul Fati ka haddace da Jawharatul Kamali, to kuma zai maka bayanin yadda ake gudanar da wannan ɗariƙa. Ina fata za ka ci gaba da karatun yadda ake fito ɗariƙi yake. Allah ya tabbatar da mu da kai a cikin ɗariƙar Tijjaniya. Ya sunanka? A Jamilu? Aminu. To mal Amin, to mal. Amina hajiya, ina gaji, ina gaji, ana maka na na a ka zauna. Eh, ina jin ka, ina jin ka.
Ina da mata da muka yi aure ɗan shekara 10. Ya zamanto ina fama da lalura ta fitsari. Ta yi ta yi a kan na rabu da ita. Kuma Allah ya bani ikon da rabu da ita. Ina ta ƙoƙarin neman magani. Ta kai ga na zo nan asibitin Murtala, an auna ni, daga nan aka tura ni asibitin Imam. Na je nan ma aka ce sai na je ne hoto. Na je na yi hoton, suka ce sai na koma ran Litinin zan ga likita. Sakamakon sai an min aiki. Ni kuma ba da wannan hali da za a yi min wannan aiki. Sai nake tambayar malam akan wannan aure take cewa na rabu da ita. Ya halatta na rabu da ita ko zan ci gaba da neman magani?
A alkali za ka je ka tambaya. Wannan ba wajen da zan, alkali za ka je ka tambaya. Eh, ka je ka samma wani alkali, shi yake da wannan hukuncin. Eh, ko ba ka mana buga ko zan iya yankewa? A'a, shi bai da lafiya, yana fama da fitsari. To matarsa ta ce sake ta, shi kuma bai sake ta ba, ba ya son ya sake ta, yana neman magani. To shi ne wai ya halitta ya sake ta? Ba kun ga wannan sai dai alkali. Eh, duk juyin da za a sai an je ga alkali, domin alkali ne zai baka ka ce da ita, ce da kai, an baka lokaci kaza, in ya kare ba ta yi ba, alkali ya ce na saki ko na tabbatar. Saboda ka je ka samu wani alkali. Eh.
Ina ne za mu tashi yau?
Malam, ina sa taimaka min da addu'a.
Allah ya baka lafiya, ya kiyaye lafiyar mu ma. Sai wa kuma? Ina ne za a abin nan? Babu ma ja fi mi? Babu ma ja fi mi? To. To. القضاء في الرهن من الحيوان. Amma mala ka zo fa rana ita ko ka tambaya ne? To shi kenan. A ramuwa fi rahana a cikin wato jingina min alhayawan na dabbobi. قال يحيى: سمعت مالكا يقول: الأمر الذي لا اختلاف فيه عندنا في الرهن أن ما كان من أمر يعرف هلاكه من أرض أو دار أو حيوان فهلك في يد المرتهن وعلم هلاكه فهو من الراهن، وإن ذلك لا ينقص من حق المرتهن شيئا. وما كان من رهن يهلك في يد المرتهن فلا يعلم هلاكه إلا بقوله: فهو من المرتهن، وهو لقيمته ضامن، يقال له: صفه، فإذا وصفه أحلف على صفته وتسمية ماله فيه، ثم يقومه أهل البصر بذلك، فإن كان فيه فضل عما سمي فيه، عما سمى فيه المرتهن أخذه الراهن، وإن كان أقل مما سمى أحلف الراهن على ما سمى المرتهن وبطل عنه الفضل الذي سمى المرتهن فوق قيمة الرهن. وإن أبى الراهن أن يحلف أعطي المرتهن ما فضل بعد قيمة الرهن، فإن قال المرتهن: لا علم لي بقيمة الرهن، حلف الراهن على صفة الرهن، وكان ذلك له إذا جاء بالأمر الذي لا يستنكر. قال مالك: وذلك إذا قبض المرتهن الرهن ولم يضعه على يد غيره. قال يحيى، يحيى قال مالك: سمعت مالكا، ناجي إمام المذهب، يقول yana cewa: الأمر الذي لا اختلاف فيه عندنا، lamarin da ba raba ɗaya biyu a kansa a wajenmu, mu malaman Madina, firhana a cikin sha'anin jingina, annama kana min amrin, abin da ya zama na jingina, abin da ya zama na jingina ne, yu'rafu halakuhu, a iya sinne shi, yawa, a iya sinne shi, a kuma iya sane shi. Ya yi daidai, Malam Bakar, Malam Gado. Ai wani Malam Bakar, Malam Bikazi, idan na taba wato layin wanda masu fannin Hausa wanda suke cewa da shi wasa da harshe, haka suke cewa da shi, ko kuma wasa da alkalami, to zai ji kamar gangi ake kada masa. Ma kana abin da ya zama to min amrin, daga abin jingina ne, yu'rafu, a iya yu'rafu halaku, a iya wato sinne shi, a iya kuma sane shi, ma'ana zai iya bata, kamar misalin agogo, kamar misalin waya, sai aka ba da ita jingina, ai kaga a iya sane ta, a iya sana waya, a iya kuma sunna waya. Yawa, ko ba shi ba ne ne? Ma kana min amrin yu'rafu halakuhu, abin da in to abin da yake ina malam ka yake na me o sinnewa da sanewa. To bara in abin da ina ganin na dan yi tabdilin maganar ma. To ala ayi halin, sinnewa ya sinna abu, ma'ana ya ɗauke shi kawai ya sa hannu, ya sa aljihu, ba a sani ba. Sanewa kuwa Ɗan sane, mutumin da zai yi dabara ya sane wa mutum abu ya sa aljihu ba a sani ba. To shine ma'ana a nan dai, duk da yake dai na ga kamar na yi takadimi da ta'khiri, amma dai wannan magana ta fito wajen malamai na fiqihu. Akwai abin da a iya ba da shi jingina, amma shi ba zai bata da wuri ba. Kamar misalin a ce doki, an ba da doki jingina, ko kuma misalin a ce an ba da gida, ko an ba da bishiya, ko an ba da wani abu dai wanda ba zai bata haka da sauri ba. Ma kana min amrin yu'rafu halaku, wanda in dai har ya bata to an sani. Kaga ba kamar waya ba kenan, ba kamar agogo ba, ba kamar sarkar gol ba. Wannan za a iya sane shi, za a iya sinne shi. Min ardin, kawo misalin a ce ƙasa ne. Ya za a ce ƙasa ta tashi kuma kowa bai sani ba? Ai kaga misali, kawo misalin a ce ka samu floti, kana da floti ko? To flotin nan yana nan a floti, sai ka ba wani jingina, sai gwamnati ta yi revoking din wannan flotin. A ce ba a sani ba? Kaga dole za a sani, tun da dai shi gurin ba tashi zai yi ba. Yawwa, to misali kenan abin da ya shafi ƙasa. Sai gwamnati ta soke, ta ce ita wannan gurin ba mutane take son su zauna ba, kaza za a yi. To kaga wannan ba zai zama a ɓoye ba. Yawwa, to shine misalin. Na ɗan rufe. Na'am. Audarin ko kuma gida, shikenan gida ne aka ba da shi haya. Ina ya Allah babu ya Allah, kawai tsare-tsare na gwamnati sai ta ce ita nan hanya za ta bi. Kawai sai aka zo aka sa gidan aiki, sai katafila, sai rushewa, wuri ya zama fili. To kaga wannan ai ba a ce ba zai yi ba a ce ba a sani ba. Dole za a samu shaidu da makwauta da waye. Wane ne ya ce ya ban hayar gida, na karɓi jinginar gidansa, ya ce a unguwa kaza, a guri kaza, gida mai namba kaza. To ai kaga in ya zo gurin, yan unguwa za su ce eh, hakika akwai wannan gidan, amma ga abin da ya faru a kansa. Yawwa, kaga wannan kenan ba kamar waya ba wacce za a sa aljihu a ce a je farm center kawai a sayar da ita. Na'am. A min menene? Au haiwanin, ko kuma dabba kamar ko doki ko sa. Fa halaka fi yadil murtahini, sai ya halaka a hannun mai karɓar jingina. To a nan saboda yan uwana mubtada, ina so za mu yi la'akari da abubuwa guda biyu wanda za mu ji ana ta faɗar su, rahinu da murtahinu. Yawwa, shi rahinu sai ka ce shi ne mai kuɗi, ma'ana wanda zai ba da kuɗinsa ya karɓi mai kaya, mai karɓar kaya daga wajen mai shi. Mai kaya shine rahinu, mai karɓar kaya shine murtahinu. Ina son fa wannan ya fito fili dan in bai, Malam Bakar, a lura da kyau da yadda zan, dan in bai fito ba to tafiyar karatun ba zai fito ba. Wannan akwai mutane ne guda biyu, mai buƙatar kuɗi, kaga yana da sifa biyu kenan, shi ke buƙatar kuɗi, shi ke da me kaya. Yawa, shi ke buƙatar kuɗi, shi ke da kaya. To shi zai bayar da kayansa. Kaga waye kenan? Shi ne rahinu, wanda zai bayar da kayansa. Murtahinu kuwa shi ne, shi ma yana da sifa biyu, shi zai ba da kuɗinsa, shi zai karɓi kaya. Ya fito? Wala ya fito?
Ya fita? Eh. Na? To. Akwai? To, wanda ya to akwai murtahinu, akwai murtahanu. To amma abin da nake so, wannan din ya fito ala mustawan bidaya, ala mustawan bidaya, domin idan wannan ya fito to wancan kawai matsala ce ta tasarifi, murtahinu da murtahanu. Kaga idan rahinu ya fito shine mai kuɗi, eh? Yau shine mai kaya, shine mai buƙatar kuɗi, yawa shine mai kaya, shine mai buƙatar kuɗi. Murtahinu kuwa shine mai kuɗi, shine kuma mai karɓar kaya. To yayi kyau. To wancan wanda Malam Abubakar yake faɗa, murtahinu, eh? Murtahinu kaga shine rahinu kenan. Murtahanu shine murtahinu kenan. Haka ya fito? Ya idan wa'annan lafazin zama Abubakar ba su fito ba, mufta'ilu, mufta'alu, ko mustagafiru, mustagafaru. Kaga mustagafiru shine mai neman gafara. To a nan waye mai neman kuɗi? Rahinu kenan, rahinu kenan, shine mustaghfiru kenan, shine mai neman kuɗi mai kuma kaya. Mustagafaru shine Allah ko? To murtahanu shine wanda aka ba kaya ya ba da kuɗi. Ya fito? Saboda abin da ya zama Bakar, su malam kadar suna da wani fanni, wato kullum kora idan ba a yi ta kwara-kwara ba to ba da wahala take. Can gaba sai malami di ya yi ta magana, ya yi ta magana, sai ya ce malami kace. To amma idan aka soma daga wannan kwara-kwaran, to in dai rahinu ya fito, murtahinu ya fito, murtahinu da murtahanu su ma sun fito, sai rahanu. Yawwa, shine kayan jingina, abin da aka bayar, kamar gida, mota, waye waye. Yayi? To sai mu intilaki. Na'am. Fahalaka fi yadil murtahini, wannan kaya da aka bayar, kamar misalin doki ne sai ya halaka a hannun wanda ya ba da kuɗin sai ya karɓi doki. Wa ulima halaku, kuma aka ji cewa eh lalle an ce mota ta banke wani doki ya mutu, ashe shi ne. To kaga wannan tunda ya zamanto shi wanda doki yake hannunsa ya ba da kuɗinsa, to ya bayani ya fito, ba shi ya sinna doki ba, ko ba sai da doki ya ba, a'a ya tabbata doki ya mutu, tunda doki ba zai mutu ba a ji ba. Fa huwa minar rahini. To a nan idan aka tashi ɗora asara, nawa ya mutu? Na mai doki ne. Mai doki shi ya asara. Eh, ya zai ce to inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma wannan fahimta ce ta imamul mazhabi. Yawwa, akwai watanta. Yawwa, kama mu tafi ala mustawal bidaya, mu tafi akan maganar shi imami din. Eh, akwai maganar Imamu na Shafi yana da zaɓi yadda haka Abu Hanifa, Ahmad bin Hanbal duk suna da saɓani da wannan magana, amma mu tafi dai akan maganar imamul mazhabi. Na'am. Aha.
Wa inna zalika, wannan abun, la yanqusu min haqqil murtahini shay'an. Shi wanda ya ba da kuɗinsa ya karɓi doki, to idan ba aka tashi dawo masa da kuɗinsa, ko ficika ba za ta yi ciwon kai ba. Dawo masa da kuɗinsa za a yi, to wani ga kuɗinka da na karɓi jingina, sai to wani Allah ya kiyaye gaba, Allah ya kiyaye gaba, shike nan. Wannan ita ce fahimta Imamu na Maliki. Eh, na'am. Wa ma kana min rahanin, to ya gama da wannan magana. Amma abin da ya zamanto na sha'anin wato kiciniya ta rigima akan jingina, wannan dai wani misali ne in ji imami yake son ya bayar. Jingina ce ya haliku, sai ta zama ta halaka, ta salwanta, fi yadil murtahini, a wajen wanda ya karɓe ta. Ya ba da kuɗinsa ya karɓi waya, ya ba da kuɗinsa ya karɓi mota. To sai mota ta halaka. Fala yu'lamu halakuhu, amma wannan abu fa ba a iya sanin halakarsa ba illa bi qaulihi, sai idan shi ya faɗa. Waya ce, ya ake cewa da wayan nan ta samari? Alhaji Yalo ya sai cewa da ita. Fara buka kai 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 fara buka wannan da dai aka kira mu.
Ai ya riga ya riƙe malam, kaka yi ambata.
A'a, Alhaji Yani, bara in jinjina mashi. Alhaji Yani, bara in jinjina mashi. Sai aka kira mu bayani a SAS akan wani maudu'i. To shine a maudu'in sai na shiga na kwakulo abubuwan da ake fito da su cikin Google da abin da yake faruwa a yau. Shine sai shi abin nan din na Hizba yake cewa, liman kai karan ne aka ashe. Ma'ana karan shine mutumin da ya san abin da zamani yake tafiya. To ai kaga Malam Abubakar, an sai a jinjina Malam Abubakar, malamin soro ya san BlackBerry. Ai sai a ji Malam Abubakar shi ma karan ne. Ya yi kyau. To shi kenan, fala yu'lamu halakuhu illa bi qawlihi, a ce ta halaka illa bi qawli, sai shi ya faɗa. Ma'ana a iya sinne ta ko a sane ta. Fa huwa min al-murtahini, to shi wanda take hannunsa shi ta shafa. Jawa na ba za ta yi wallahi. Kaga waya ta, kaga receipt ɗinta, kawai ni abin da na sani ka biya ni waya ta, shikenan, shikenan. Wa huwa liqimatihi daminu, shi wato zai biya mai waya. Yuqalu lahu, sai a ce da shi idan rigima ta kai wajen alkali, sai ku kai malam, wannan waya da kuke rigima wata iri ce? Shi Allah ya gafarta malam, ai BlackBerry ce. To shikenan. Fa idza wasafahu, idan ya sifanta ta, uhlifa ala sifatihi wa tasmiyati malihi. Shi wannan sai a ce da shi to yawa sai a rantsar da shi mai waya akan cewa wayarsa haka take, kuma abin da yake nema akan ta kaza ne. To summa yuqawwimuhu ahlul basari, sannan sai a samu waɗanda suka san BlackBerry, a ce BlackBerry model ta lokaci kaza, wacce aka saye ta lokaci kaza, kudinta nawa ne? Na ɗan kawo da gani. Aha, zan ala sifati bai idza wa hulifan suwa summa yuqawmu ahlul basar bidhalika fa in kana fihi fadlun. To idan fihi fadlun, wannan kuɗin da ya faɗa, fihi fadlun, akwai abin da yake ya rage akan me? Akan kuɗin jinginarsa, akan kuɗin wayarsa da kuɗin jingina da aka yi. To amma samma fihi murtahinu, akan abin da shi mai karɓar haya yayi aka yi kikikaka a kansa, Akhadhahu rahinu, to shi wannan mai kaya sai ya karɓi wannan ragowar kuɗin. A nan wato rigima aka yi akan waya. Da aka yi rigima, mutum ne ya ba da BlackBerry ɗinsa, aka ba shi kuɗi misalin 20,000, tunda ta fi 20,000 ko? To shi kenan sai zo ya ce ai BlackBerry ɗin ta bata. To rigimar da za a samu ta farko, shi za a tambaye shi, menene kai kuke rigima a kai? Sai ce ai waya ce ya bani, na bashi kuɗi kaza jingina. Sai a ce to kai wayar ka nawa ne kuɗinta? Sai ce waya ta ni kaza na siye ta. Kaga a nan kullum a wajen shari'a, in shari'a ta zamanto ana tambayar mutum abu, to idan ɗan uwansa ya yadda magana ta ware, idan ɗan uwansa bai yadda ba rantsuwa ce. To ka ɗauka ya rantse kuɗin BlackBerry ɗinsa kaza ne, to sai zama abin da ya ba da ɗin nan ya fi na BlackBerry. Magana ta fito? Kuɗin da ya bayar, kuɗin da ya faɗa, ma'ana an samu dai saɓani a cikin kuɗin BlackBerry ɗin da abin da aka faɗa na kuɗin BlackBerry ɗin. To shi kenan, idan aka zo aka samu saɓani, ya zama abin da shi wannan mai waya ya faɗa sai ya zama masu kima sai suka bata kima tafi wannan. To idan aka zo shi mai waya sai a bashi kuɗin da ya faɗa, ragowar kuɗi sai a baiwa mai jingina. To idan magana ta fito, abin da yake so ya gaya mana kenan. Amma ana buƙata ma iya komawa, in kuma ya fito to. Wa ma kana min rahanin, na koma can, abin da ake da shi min rahanin na kayan jingina, ya haliku sai ya zama ya halaka, fi yadil murtahini, a hannun wanda ya ba da kuɗi ya karɓi wayan ne wayar ta halaka. Fala yu'lamu halakuhu, irin wannan abun ba a sanin ya halaka illa bi kauli, sai in shi ya faɗa. Saboda me? A iya sane shi, a iya sunne shi. To idan aka samu wannan kiki kaka ɗin, fa huwa min al murtahini, wannan wanda ya karɓi waya gina shine yayi asara. Wa huwa liqimatihi daminun, idan aka yi wa wayar kuɗi zai biya mai waya kuɗinsa. Magana ta fito? Yawwa. Yuqalu lahu, sai a ce da shi sifhu, wai akan me kuke rigima ne? Sai ce a'a, ai waya sace BlackBerry ya kawo min, sai na bashi kuɗi kaza. Ya fito ko? Fa'iza wasafahu, idan ya sifanta ya ce BlackBerry ce sabuwa ko second ko model ta shekara kaza, uhulifa ala sifatihi. To a nan uhulifa ala sifatihi, a nan ya kamata mu tara hankalinmu. Shi wannan mai abin, Malam Abubakar, shi wannan mai riƙe da wayar, wanda waya ta ɓata a hannunsa, addamir ya udu ilai. Ya fito? Malam Abubakar da ke zo a so da ke Malam Abubakar ya abin nan, shi mai waya wanda waya take hannunsa, ba mai ita na asali ba, wanda alkali ya ce kai akan me kuke kiki kaka, ya ce Allah taimaki ma, Allah taimaki malam, ai wayar su ce BlackBerry na karɓa, Na bashi 20,000, to shine sai ta ɓata. Shine Allah ya gafarta malam ya ce bai yadda ba. Ya fito? To uhulifa, sai a rantsar da shi. Yawwa, ɗazun mai wayar na ce, abin da ya sa na ce shi ne uhulifa ala sifatihi annaha kama wasafa. To amma kuma kamar yadda na faɗa ɗazun ɗin, damirin ya iya koma wa shi wancan mai waye, mai wayar na asali. Wane e wane ya ce kan BlackBerry kuke rigima, haka ne? Magana ta fito inda duk ka ɗora zai iya ɗauka. Shi ne mai ƙara. Yawwa, shi ne mai ƙara, shi ne mai ƙara. Da farko ina sa haka na faɗa malam kaji ko? Yawwa, ya fi sawaba. To ala abin da ya dan jani, ala anna haɗin nan, ala anna haka ma wasafa, ala anna haka ma wasafa. To amma kuma na farkon dai shine shi wancan ya rantse cewa eh, saboda alƙali ya san inda ya dosa. To sai mu tsaya a na farkon. Ya yi daidai? Daga uhulifa ala sifatihi, sai a rantsar da shi akan cewa shi ma ya amince cewa eh, billahi la ilaha illa huwa, BlackBerry ce model ta kaza na bashi, ya bani kuɗi naira 20,000. Kaga alƙali ya san akan abin da zai yanke hukunci. Ta na ɗan kawai da gani ne. To wa huwa bi qimatihi, shi li qimatihi zaminun, shi wannan wanda ya batar shine ko? Wa huwa li qimatihi zaminun, shi wannan, eh? Yawa yawa malam kadir, uhulifa ala sifatihi wa tasmiyati malihi. Uhulifa, sai a rantsar da shi ala sifatihi, a bisa sifar da wannan ya faɗa haka take, ko kuma ya faɗi sifar BlackBerry ɗinsa, ya zama da wancan da maganar wancan da wannan babu saɓani. Wa tasmiyati malihi, da kuma faɗar kuɗin da BlackBerry ɗin ne yake. Summa yuqawwamu. To daga nan idan suka faɗa, ni BlackBerry ɗina kaza kaza na siye, saboda kawai alƙali ga rasid ya ban kuɗinta. Summa yuqawwimuhu ahlul basari bizalika. To daga nan sai alƙali ya ce a je farm center a ɗauko masu sai da waya, sai a ce BlackBerry model kaza kuɗinta zai nawa? Fa in kana fihi fadlun, tunda kaga wannan dole a samu mai saɓani, wannan bai san me ake ciki ba, kiyasi kawai zai yi aiki da iliminsa na cewa yana sayar da waya. Fa in kana fihi fadlun amma samma fihi almurtahinu, idan aka samu ƙari akan abin da shi wanda yake riƙe da waya ya faɗa, ma'ana shi wanda yake riƙe da waya sai ce to ai wannan waya in dai za a yi na Allah da annabi kuɗinta ba zai wuce 50,000 ba. In dai za a yi na Allah da annabi, wane yanzu ba harkar nan ba ragowa, kuɗinta ya wuce 20,000 ne, za ka zo ka ce wai 150,000 ka saye ta. To kaga wannan ya faɗi nasa, shi ma wannan ya faɗi nasa. To duk alƙali ba zai yi magana da su ba, sai a je farm center a ɗauko mai sai da waya, a ce waya BlackBerry model iri kaza wacce take bata sha wuya ba, ko saƙon ko kuma sabuwa dal, ta yi nawa? To a nan ne yake wannan maganar. In kana fihi fadlun, idan wannan mutum da ya zo ya faɗa sai ce ai wannan waya a yanzu in dai aka same ta ba za ta gaza naira 200 ba. Haka abu ya cilla. Mai waya ya ce 150, shi wanda ya batar da waya ya ce 50,000, wanda yake masani akan ilimin harkar waya ya ce 200,000.
To kaga fihi fadlun, kaga an samu ƙari akan abin da murtahinu ya faɗa, akan abin da shi wannan mai wanda yake riƙe da waya ya batar da wayar mutane ya faɗa. Kaga ya tabbata me yake, menene ya bayyana? Yana son kansa, son kansa yake, saboda haka ya ce bata wuce 50,000 ba. To amma shi mai waya ya ce 150,000, to masani kuma ya ce 200,000. To kaga an samu fadlu. In kana fihi fadlun amma fihi murtahinu, idan ya zama to akwai ƙari akan abin da shi wanda ya batar da waya yake, a kaza hurrahilu. Sai alƙali ya ce kai, kana son mutuncin ka? Ce Allah ya gafarta mana. Ce to tuso mana naira 200,000 yanzu yanzu nan, in ba haka ba kuma yanzu nan gidan yari ya bako. To shikenan sai tuso naira 200,000 sai a ba wannan, sai a ba shi mai waya, duk da yake ya saba da abin da ya faɗa, ya an samu ƙari akan abin da shi ya faɗa. Sai alkali ya ce to a sauka lafiya, an kashe wannan maganar. Wa in kana aqalla mimma samma, to idan ya zo shikenan shi wannan mutum wanda yake mai ilimin waya, wannan ya faɗa, wannan ya faɗa, wannan ya ce 50,000, wannan ya ce 150,000. Wa in kana fi aqalla mimma samma uhulifar rahinu. Idan shi wannan da aka zo sai ya ce to ai wannan wayar ai ba za ta wuci a yanzu, wannan waya ai ta sauko, ai wannan kai abin da zai zaunar da kai kenan. Ai zakirin zai dawo. Idan aka kira wannan shikenan, da aka kira shi sai ce a Allah ga wala, ai wannan wayar yanzu China sun turo ta da yawa, in aka samu sabuwar ta dal ba ta wuce naira 25,000 tsadatta kenan, ko kuma 15,000. To kaga abu ya jagule. Akalla min ba samma, wato mafi ƙasa da abin da shi ya faɗa, ko kuma ka ɗauka dai shi kenan 50,000 ne, ko kuma dai farashin da shi mai waya ya faɗa bai samu haka ba. To yaya za a yi? Na ɗan kawo da ganin shi. Wa in kana aƙalla mai ma samma, to uhulifar rahinu. A nan sai alƙali ya ce kai mai waya a dinga jin tsoron Allah, wayan na yanzu kai 50,000 ka saye ta, 150,000 ka saye ta. Ce billahi lazi la ilaha illa huwa malam, a wajen wani na saye ta naira 150,000 na saye waya ta, ga rasit ɗin aje a buga masa waya. To uhulifar rahinu alama samma almurtahinu. To sai a ce ya rantse akan shi wannan ya ce 50,000 ne kudinta, shi kuma ya ce 150,000. To shi da ya ce 150,000 sai ya rantse billahi la ilaha illa huwa haka ya saye ta. Wa batala anhu al-fadlu alladhi samma al-murtahinu. To a nan idan a shi murtahinu abin da ya faɗa an samu saɓanin lissafin kenan, an samu saɓanin lissafin, ma'ana shi murtahinu ya faɗa cewa ga yadda aka saye ta, to amma shi ya faɗa sama, to shi kuma wannan abin da ya rantse ya saye ta bai kai haka ba. Wannan kuma abu ne saɓanin abin da aka saba na mutane, dan ɗan adam son kansa ne da shi. In kana aƙalla min ma samma uhlifar rahinu, sai a rantsar da shi mai kaya alama sammal murtahinu, a bisa abin da shi wannan murtahinu ya faɗa. Wa batala anhu al-fadlu, sai ƙarin ya zamanto wato bai same shi ba, allazi sammal murtahinu, wanda murtahinu ya faɗa.
Fauka qimati arrahani, wato abin da ya shallake kimar ita wannan rantsuwa, ma'ana 150 ɗin nan dai ba zai same su ba. Me zai samu? 50,000 zai samu. Wa in abar rahinu an ya halifa, to in ya rantse, in ya rantse, na a'a, ba wa in ababu wannan karatun nake son ya fito. Wa in kana aqalla mimma samma, idan ƙasa ne da abin da shi mai wanda kaya suke hannunsa ya faɗa, kaga an samu kiki kaka kenan. To a nan uhulifar rahinu, shi mai kaya sai a rantsar da shi alama samman murtahinu, akan cewa abin da wanda yake da kuɗi wayarsa take hannunsa ya faɗa ba haka ba ne. To in ya faɗi wannan, wa batal anhu al-fadlu, sai ƙarin kuɗi ya zamanto wato ya sauka a kan shi murtahinu, allazi sammal murtahinu, wato ƙarin da shi murtahinu ya faɗa sai sauka a kansa fauka ƙimatin rahani, wato sama da kuɗin ita wayar. Wannan abin da yake son ya faɗa, wannan waya da wannan ya ce 50,000 ce, wannan ya ce 150,000 ce. To da aka zo aka samu saɓani, sai aka ce wannan ya rantse a kan wayarsa ga abin da ya saye ta. To idan ya rantse a kan ga abin da ya sayi wayarsa, to wannan ƙari da murtahinu ya ƙiya biya, to fa shi zai sauka, ma'ana ya zamanto shi zai rahinu zai samu wannan ƙari. Domin ba haka ba nasin ba zai fita ba. Na'am, Malam Abubakar, an abin da ɗinsa? Alan tambaya zai yi. Sai idan ya fito to kuna. Domin abin da ya sa alarci ina zuwa. Domin abin da ya sa a nan, alama sammal murtahinu ko wa batala anhu, ad-damir ya'udu ila man? Ya'udu ila aqrabi ko shine murtahinu din. Al-fadl alladhi samma, kaga abin da ya faɗa ɗin nan na kuɗin abin wanda aka samu saɓani tsakaninsu. يقال إذا اختلف له صفة فإذا وصف أخلف. Yau alladhi sammal murtahinu, ka gane ko malam ga nan, halafar rahinu ala ma sammal murtahinu wa batala anhu al-fadl, ay az-za'idu, ha az-za'idu, wannan ƙarin wa batala alladhi sammal murtahinu, gane ko fauka qimatir rahni wa in abar rahinu an yahlifa. To ba shi nake so ba, wannan dai nake son in abin nan. Shi a nan abin da ake so a fahimta alai kafin kai tambaya, wannan waya wannan ya ce 100,000 ce, wannan ya ce 150,000 ce. To wannan ya rantse akan cewa 100,000 ce, 150,000 ne ya sayi a basa. To kaga wannan rantsuwa tasa tila za ta yi tasiri. Tasirin da za ta yi shine wannan ƙari dole a bashi ƙarinsa.
Wanda aka je sayarwa dole ya biya ɗari da A shi kenan karatun.
Yawwa. Yawwa. Yawwa.
Ai dama ina son in ji cewa shi murtahin da lalle sai zai cika wannan kuɗi.
To ai shine da in ba murtahinu cika kuɗi yayi ba, rantsuwar wannan ba ta yi amfani ba.
Me malam ka zai ke zai ce? Na'am.
Idan kasuwa ce ta kada ita fa, hakikanin abin da ya siya haka ne. To amma yanzu tun da an yi new model, wancan kuɗin yanzu wannan aka zo da ita ba za ta yi wannan kuɗin ba, sai dai 50 ɗin da shi
Murtahilu ya faɗa.
Faɗa. To ba shi ne wannan gaɗin wancan ya saraya?
To ai idan misalin haka ne, ai murtahilu za a nemi ya rantse. Idan murtahilu ya rantse, to a nan ne wannan kuɗi zai sauka a kansa. Amma tun da rahinu ne aka nemi ya rantse, rahinu shine zai samu haƙƙinsa.
To a nan ahlul basara ba su shigo ba kenan?
Eh?
Su ahlul basara da aka faɗa a hukunci na baya.
Yau ba su shigo ba. Shi yasa na ce wannan magana wata magana ce, an gama da waccan an shigo da wata magana. Yawwa, shi yasa ba na son da aka ja na gaba na ce a ban da na gaba, wannan dai kawai. Yawwa, amin amin. To sai wane? To wa in abar rahinu, idan shi arrahinu aba a nan yake an ya halifa ya rantse akan me? Akan kimar ko? To utiyal murtahinu, to sai a ba a murtahinu ma fadala. Kaga karatu ya fito daidai. Utiyal murtahinu ma fadala ba da qimatar rahani, sai shi murtahinu wancan 100,000 sai a mayar masa 100,000nsa, tun da rahinu mai kaya ya ƙi ya rantse. Kaga kenan kudinta wacce murtahinu ya faɗa 50,000 shine na gaskiya. Wannan 150,000 ya zira ce. Da ya rantse sai ya karɓi kuɗinsa, amma tun da ya ƙi ya rantse, to sai a bai wa murtahinu dubu ɗarinsa, shi kuma a bashi mai 50,000 ɗinsa. Yawwa. Na ba na gadar.
A nan idan an yi haka, tunda ana magana ne akan abin da aka jingina ya ɓata.
To. Na'am.
Shi kuma daman ya ba da kuɗi kafin a bashi abin jingina.
Na'am. Na'am.
To bayan abin ya ɓata, an gaya masa ƙimarsa ya biya.
Na'am.
To kuɗinsa na asali kuma da i bayar kuma ya za a yi shi?
To wannan ai wata magana ce daban kuma. Duk maganar da muke wannan ba ta shafi kuɗin da aka bayar ba. Magana ce ake akan an ba da agogo jingina, agogo ya bata, ko kuma an ba da fuloti jingina, fuloti ya salwanta. Kaga wannan tunda fuloti ne, da bishiyoyi ne, menene wa'an abubuwan da yadda ba za su halaka ba sai an sani. To shikenan idan suka halaka, ai kaga an gama da wancan magana. Asara akan wa? Mai kaya. To amma yau sai aka raba, aka ce abun idan za a iya sinne shi ko a tsane shi, to idan ya halaka, karatun da ban karasa mana ba shine cewa suka yi idan shi wannan wanda ake jin sinnewa ya ko tsanewa ya yi, ya zo da shaida fitatta cewa a'a, wannan abu tabbas wane ya zo zai duka zai jawo ruwa sai wayan nan ta fada, muna nan. To kaga asara, magana ta koma gidan farko, asara ta komawa mai waya. To amma yau ana magana ne akan abin da za a iya sane shi ko a sinne shi, kuma babu wata shaida takamaimiya gansasshiya wacce ta nuna abin nan bata yayi. Shi mai kaya ya ce wallahi bai yadda ba, tunda ba a gansar da shi ba, kawai sayar masa da waya aka yi, aka ce ta bata. To aka zo ake tankiya, shi kenan shi wannan ya ce 50,000, wannan ya ce 150. Idan aka kira 'yan farm center an yi wannan maganar an wuce ta a ɗazun ko? To yau ba a kira 'yan farm center ba, wata magana ce da mai kaya da mai kuɗi ne ake rigima. Mai kaya ya ce 50,000, mai kuɗi ya ce, mai kaya ya ce 150,000, mai kuɗi ya ce 50,000. To aka ce mai kaya ya rantse, ya rantse, kaga dole a cika masa 100,000.
Aka ce mai kaya ya rantse, ya ce a Allah ga malam, Allah ya kiyaye mu, wayan me, wayan me, akan waya in rantse da Alkur'ani izu 60? A ni ba zan rantse ba. Sai a ce to kai mai kaya ba shi naira 50,000 ka kama gabanka. Kuɗin wayarsa 50,000 ne, wannan 100,000 coge ne. Ya fito.
Malam Abdulkadir, akan makalla yana nufin a nan ya iya cewa to zan cire 20 ɗina da na ba.
Yawwa, a'a, abin da nake so a rai ne Malam Gazi ya gane, har yanzu ba a zo maganar kuɗin da ba. Abin da ya sa musulunci yake wannan, saboda ita jingina taimako ce, taimako ce, kamar bashi ne. To amma bashi ne baka son ka bayar saboda kana ganin akwai wani wagai ruhun, ma'ana akwai ƴan ƙura. Mutum ne kawai ya zo ya ce da kai, wane, wallahi ga wata rigima ta same ni, wallahi kuɗi nake buƙata naira miliyan 2. Kai kuma ka ga miliyan 2 ɗin nan, wane a ce miliyan 2, a bashi miliyan 2, a ina zai same ta? Tunda ba a sai da mutane, inda ana sai da mutane sai a ce a sai da shi. To ka ce a wani ni ba zan yadda ba, sai dai ka ban jingina. To shikenan, to ga gidana nan. Shi kuma ya auna ya ga gidan nan nasa in aka ɗaga zai yi miliyan 2 ko miliyan 3. To kaga tunda zai yi miliyan 2 ko miliyan 3, ko ya dai ta ɓace, taimako ya zo yi, to shi fa ba zai kwana ciki ba. Dama an ce la darara wa la dirara. To shine ma'anar jingina. To saboda haka maganar kuɗin har yanzu ba ta shigo, mala Bukazu. Sai dai idan ana tambaya ne akan maganar kuɗin jingina, to lalle ilalla a ba da su. Dan an yi rigima akan kaya, an warware, an biya kaya, to kuɗin da su ma ai bashi ne, sai a biya su. Kai, wala bukar fikin sai ku. To yanzu ina za a kwana? Mu daure mu karasa. To, wa in abar rahinu an yahlifa u'tiya al-murtahinu ma fadala ba'da qimatir rahni. Fa in qala al-murtahinu, to wata sabuwar magana. Fa in qala al-murtahinu, idan shi mai wanda BlackBerry take hannunsa, qala ya ce la ilma li bi qimatir rahni, ya ce a ni dai ya kawo min waya kawai ya ce in bashi 20,000, ni wallahi ban san nawa ake sai da ita ba. To hullifar rahinu a nan sai a ce to kai mai waya, nawa ne kuɗin wayar ka? Ala sifati rahnihi, a bisa sifar yadda ya ba da wannan waya. To kai wani, eh, to kai 20,000 ba ka, to wayar ka ta yi nawa? Ki Allah ga to ni waya ta a gaskiya 50,000 take, kuɗin ta 50,000. Wa kana zalika lahu, to 50,000 za a cake masa. Yawwa, kana zalika lahu, 50,000 za a cake masa. Idza jaa bil amri alladhi la yustankaru, idan bai zo da abin da za a ce ba a da musu ba. Ta Kano ce, shi ke sai ce ai 50,000 ya sayi ta. Da kaga duk wanda ya san waya za ce a kaiwa da kai da sakel, a kai. To ka gani, yawwa. Amma idan ya zama to BlackBerry ce, kowa ya san za ta kai haka, to sai a cike masa. Kala Maliku idza imamul mazhab ya ce wa zalika, ya ce wannan idza qabada al murtahinu ra'ana. Anan fa a lura da kyau, ana magana ne akan idan shi mai karɓar kayan ya karɓi kayan, walam yadahu ala yadai gairihi, bai sa bai ba wani bai riƙe masa. Amma idan da ya karɓa ya ba wani, ayya, magana ta tashi. Eh, wata magana ce daban. Eh, to sai mu fara nan. Ai fiƙin sai a hankali. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي الى صراطك المستقيم وعلى اله حق قدره ومقداره العظيم. صلاة تفتح لنا بها ابواب الرضا والتيسير، وتغلق بها عنا ابواب الشر والتأثير. صلاة تكون لنا بها وليا ونصيرا. انت ولينا ومولانا، فنعم المولى ونعم النصير. اللهم انت بحاجاتنا عليم وعلى قضائها قدير، فامن علينا بقضائها مع الراحة لقلوبنا وابداننا برحمتك يا ارحم الراحمين يا رب العالمين. Malam kashi ayi da addu'a. Amin, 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 amin.
Mai